وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
In zai iya mai da taro sisi, zai iya kallon abu ya ce wannan an siya za a ci riba, in ya siyan kuma zai iya sayarwa ya ci riba. Abin da mutane suke a yanzu, ka ga mutum mai shekara 70 ya zo yana marerece, yana so ya damfara, ya ce wai shi maraya ne. Sai ce marayan da iyayen suna na ai nauyi za su zame maka ma. Ka gani, ba daidai ba ne mutane su ce wai mutum da shekarunsa ce wai shi maraya ne, ai mahaifinsa sun rasu. Wanda bai balaga ba shine yake zama maraya, ba wanda zai saka damfara ya ce wai an rasu ba. Kuma wannan abun wani abu yake nema. To Allah yake cewa to ku ba wa marayu ƙanana waɗanda ba su balaga ba, ku ba su amwalahum, dukiyoyinsu wanda suka gada, amma da sharadi iza balagu awwala bulugihim, idan suka balaga farkon balagarsu ku ba su dukiya. Amma in unisa minhumur rushdu, in an samu kwanciyar hankali da rushidu nasu, nutsuwa, cewa nutsatsu ne, sun san mai da taro sisi, so sai a iya ba su dukiya. Saboda shi mutum yana da ahaliya guda biyu. Ɗaya ana kiranta ahaliyatul wujubi, ɗaya kuma ana kiranta ahaliyatul ada'i. Ahaliyatul wujubi ita ce cancantarsa ta abubuwan da na buƙatu na rayuwa a mazauninsa na mutum. Tun yana tayi a cikin mahaifiyarsa yake da ahaliyatul wujubi. Wannan ahaliyar wujubi, tun bai zo duniya ba ya cancanci ya danganci zuwa mahaifinsa, nasaba tuntuni tana nan kafin ma ya zo duniya. Sannan mallakar dukiya ita ma haka, tun yana ciki in wani ya ce ya yi waƙafi, amma abin da za a haifa na cikin nan waƙafinsa ne, tun a lokacin ya zama nasa. To amma ahliyatul ada'i ita ce wadda ake hudda ta yau da gobe, ta jama'a, ta dukiya, ta mu'amala, ta mutuntaka. To wannan mutum ba a ba shi dama a kanta. In aka haife shi yana ciki sunansa janinu, tayi. In ya zo duniya kuma sai ya zama ɗifulu. In ya zama, ko kafin ya zama ɗifulu, sai ya zama radi'u, sunansa radi'i, wato wanda ake shayarwa. Idan ya ɗaga aka yaye shi kuma sai ya zama ɗifulu. Duk a wani lokacin ba shi da ahliyatul ada'i, ba shi da ikon da zai saye ko sayarwa ko ya kyauta ko ya sadaka, babu. Daga wannan ɗifulu, to a nan kuma sai ya zama yafi'u, shi ma ba shi da wannan ahaliyar dai. To daga ya zama yafi'u, to sai ko zama shab, shine ya zama saurayi. Tun an yi sa'a yana da nutsuwa, ya iya tasarrufi, zai iya saye, zai iya sayarwa. To a wani lokacin ko kafin ya kai ga balagar ya zama yafi'u. In ya zama mumayyiz, yana da tamyizi, to ana iya jarraba shi. Magabatansa za su iya ba shi abu sai ya sayar, an masa izini. In ya sayar za a duba shin cinikin da iya yiwu ko an doki hancinsa, bai gane ciniki ba, aka ba shi rusa dukiya zai yi. Sannan ya san tattali, idan ya je ya ciniki ya samu ribar ₦1,000, to in ya tashi kashewa 300, 400 zai kashe, koko zai ci ribar ₦1,000 kuma ya yi buƙatar 1,500. In zai wannan, to safihi ne, ba za a ba shi damar yin mu'amala ba. To sai a dinga kula da shi a wannan. To mumayyiz, in an ba shi wannan damar, duk abin da ya na tasarrufi Ba zai zarti ba sai waliyinsa ya zartar. Waliyinsa ya ce na amince wannan abin da ya yiwu. To daga nan ne in ya zo kuma ya yi balaga, shi ma ba zangar balaga da ita ake dogaro ba, sai an samu rushidu. Wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha, sai Allah ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Sai an yadda rashidi ne, in zai iya mai da taro sisi, zai iya kallon abu ya ce wannan an siya za a ci riba, in ya siyan kuma zai iya sayarwa ya ci riba. Sannan ya sayar ya ci riba, buƙatar da zai a cikin ribar ba za ta shiga cikin riba ta cinye ta gaba ɗaya ba, kuma ta kurmushe uwar kuɗi. To an same shi da wannan, to shi kenan ya zama baligi, sannan kuma ya zama rashidi, komai sai a bar masa ya yi. To a nan ne yake samun ahaliyatul ada. In ya ƙulla yarjejeniya ta ƙullu, in wani abu ya taso na haƙƙi sai an bi shi ya biya. Idan wani abu ya ƙulla ya ce ya yi an gama, kamar misali ya zo ya ce ya sai da abu, wani kuma wanda shi ma yana da ahaliya ya ce ya siya, to fa ba wanda ya sai tayar. Irin abin da ake yi a yanzu wani abu ne wanda ake yin sa kawai kamar tsarin cinikin Yahudawa. Idan mutum yana da ƙarfi ya sai da kaya, ya buga waya ya ji an ce ai wannan abin ya tashi, sai ciwo ya tada cinikin. Duniya in ta haɗu kaf bata isa ba, sai dai a jahiliyar zamani sai su soke. Amma fa in aka haɗu da Ubangiji a kabari, kowa sai ya san abin da zai gaya wa Allah. Domin shi ciniki mutuntaka ce, dabba ba ta ciniki, tsuntsu baya ciniki, ba wani abu da yake ciniki banda mutum. Sannan wannan cinikin ko a ina ake, ko a garin su kafir kafir ne ciniki ake, ba wai garin kafirai kaɗai ba, ba wai sai musulmi, mutuntaka ce. Na haka wannan yarjejeniyar ake girmama ta, a ƙarfafa ta, a yadda ta tafi. Amma in za a yi ciniki wani iga wata maslaha ta daban ice ya ta da shi, to kwanciyar hankali babu ita, nutsuwa babu ita, aminci babu shi. Saboda haka Ubangiji a sashe shari'ar wannan inuna. Sannan maraya shine kamar matsayin tsuntsun da fuka-fukansa dubbi suka kare, ba shi da yadda zai yi, in ba a taimake shi ba komai nasa zai lalace. Haka sai Ubangiji da ya magana zumunta ya ce a kiyaye ta, a kiyaye harkar auratayya, to sai ya tsallako kuma harkar marayu ya magana dukiya, saboda lalle ce zuciya take kamawa. To Ubangiji da ya faɗi wannan sai ce la tatabaddalu khabitha bi tayyib, kar ku cuɗanya ku canja kyakkyawa da mummuna. Kayan yaro ko kayan maraya mai kyau ne, tunda abin yana hannun babba, shi kuma sai ya yi ƙoƙari ya sai cancanja su, sai ya ɗebo marasa kyau sai ce su ne na marayun, masu kyan kuma ce su ne nasa. Ta ce kar ku yi haka.